Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazim. Ba ƙaramin haushi maganar Mansur ta ba Inna ba, hakan yasa ta ƙara jin ta tsani Shazim, musamman ma yadda ya yi fatali da ita a estate ɗin.
Dan sai yayi sati bata sa shi a ido ba, kuma kullum sai Mansur ya zo gaishe da ita da safe, amma bata taɓa ganin Shazim ba. Har ƙarar shi ta kai wurin Uncle Ahmad akan bai zuwa yana gaishe ta. Kiran shi Uncle Ahmad yayi mashi faɗa da nuna mashi hakan bai dace ba. Haƙuri ya bashi ya kuma yi alƙawarin gyarawa. Tun daga ranar kullum da safe idan Mansur zai je gaishe da ita tare suke zuwa. Kullum kuma ya je gaishe da ita ta rinƙa faɗa mishi baƙaƙen maganganu kenan. In tana yi, yi yake kamar ma bai san me take yi ba. Hakan kuwa ba ƙaramin haushi yake bata ba, sai daga baya da ya lura abin nata ba mai ƙarewa ba ne yasa in ta ce mishi eh to sai fa ya kai mata har Z. Bata yi mamaki ba tunda daman ta san halin shi tun yana yaro, ba raga mata yake ba. Wata rana suna dawowa daga makaranta Mansur ya ce su je su gaishe da ita. Ko da suka je gaishe da ita ba su same ta ba, tana part ɗin Uncle Ibrahim. Sai su Fina da Kairiya suka samu a part ɗin suna kallo. Gaishe da su Kairiya ta yi, amma Fina Mansur kaɗai ta gaida. Dama tun da Shazim ya zo kowa na gaishe da shi amma banda ita. Lura da bata gaishe da shi ba ne yasa Mansur rufe ta da faɗa, maimakon ta gaishe shi sai tashi ta yi ta fice tana ƙuƙuni. Akwai wata rana da Uncle Ibrahim ya kira Shazim part ɗin shi, da ya je part ɗin ba kowa a falo sai ita kaɗai, yayi sallama ta ƙi amsawa. Sai ma ɗago da kai ta yi ta kalle shi ta kau da kai tana jan tsaki.
Abin ya yi matuƙar ɓata ran shi, ya tsani rainin wayo da rashin kunya, hakan ya sa ya ɗauke ta da mari har sau biyu har sai da ta duke saboda zafin da ta ji. Ai kuwa ba shiri ta nufi ɗakin mominta tana kuka. Da ta shiga ko da ta sanar da mominta ta so ƙeyarta ta yi har falon ta bashi haƙuri, don dole ta bashi haƙuri. Tun daga ranar kuwa ta daina yi mishi ko da kallon banza bare a je ga tsaki. Lokacin da su Shazim suka yi hutu da zai tafi Lagos, tare suka tafi da Mansur har hutunsu ya ƙare suka dawo. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, shaƙuwa ce sosai tsakanin Shazim da A Hashim, dan A Hashim yana yawan zuwa Lagos wurin Shazim, hakan ne yasa kowa ya san shi tare da Shazim, musamman Fatima ba ƙaramin son A Hashim take ba idan ya zo Lagos, tana nan maƙale da shi. Tun wata rana da Nura ya ji ciwo ya yi mishi allura, shine ta tambaye shi daman ya iya allura kamar ya Shazim, sai ya ce mata eh ai su doctors ne. Tun daga rana ta sa mishi suna ya dakta. Cikin ikon Allah sun kammala digiri za su yi joining masters. Maganar aure su Uncle Ahmad suka yi musu, amma sai suka ce musu ba yanzu ba, sai sun kammala masters sun fara aiki tukunna. Ko da suka ce haka su Uncle Ahmad sun yi na'am da hakan. Tun daga time ɗin ba su sake musu maganar auren ba, sun bar shi a sai sun fara aikin. Business malam ya ce Shazim ya fara kafin su fara masters. Da zai fara malam ya bashi jari. Cikin ikon Allah lokacin da za su tafi business ya haɓaka, Allah ya sa masa albarka. Da za su tafi malam ya samo wani yaro mai gaskiya da riƙon amana ya ɗora shi akan business ɗin kafin Shazim ɗin ya kammala karatu. Cikin ƙanƙanin lokaci business ɗin ya ƙara haɓaka saboda yaron na kula da business ɗin Shazim cikin aminci da gaskiya da riƙon amana. Lokacin da suka kammala masters business ɗin Shazim ya haɓaka sosai don malam na kula da komai ga kuma Hamid, hakan ya sa business ɗin haɓaka. Lokacin da suka kammala masters lokacin su Nures shi da Mahmud da Lukman suna aji biyu a jami'a. Basu jima da kammala masters ba suka samu aiki su duka har da A Hashim. Uncle Ibrahim ya so Shazim ya yi aiki a Abuja amma ya ce ya fi son Lagos saboda business ɗin da yake, hakan ya sa Uncle Ibrahim haƙura. Shazim yana aiki a wani babban asibiti da ke nan garin Lagos. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Shazim yana aiki, Hamid na kula mishi da business. Yanke shawarar yin PhD yayi. Ko da ya sanar da uncles ɗin shi da malam, goya mishi baya suka yi, amma sai malam ya bashi shawarar yin PhD ɗin ta online sosai. Hakan ya yi mishi daɗi, ko ba komai zai samu ya dinga zuwa aiki wani lokacin yana kula da business ɗin shi. Cikin ikon Allah yana kula da aikin shi da business ɗin shi ya kammala PhD. Ƙarin girma ya samu a wurin aikin shi. Bayan nan kuma yana visiting wasu hospital. Ganin komai na tafiyar mishi daidai yasa ya yanke shawarar buɗe private hospital. Da ya samu malam da magana sosai ya bashi goyon baya ya kuma taimaka mishi da wani abu wurin gina asibitin. Cikin ikon Allah aka gama gina hospital ɗin. Ammi ma ta taimaka mishi da wani abun da zai zuba kayan aiki. Sosai ya ji daɗi ya kuma yi ma Ammi godiya. Kayan aiki masu inganci ya zuba sai da komai ya kammala sannan ya ɗauki ma'aikata. Ya kuma ɗora wani abokin shi mai suna Majid wanda suka yi Islamiyya ɗaya. Daman ya yi karatu a harkar lafiya, hakan ya sa Shazim ya ɗauke shi aiki ya kuma ɗora shi a matsayin MD na hospital ɗin shi. Shi ke kula da komai.
dan Shazim ɗin baya nan. Uncle Ibrahim da Uncle Ahmad tasa Shazim da Mansur suka yi a gaba akan su fito da mata su yi aure, amma sai suka ce ba yanzu ba. Faɗa suka yi musu sosai, suka kuma ce sun ba su nan da wata 4 ko dai fito da mata ko kuma su zaɓa musu da kansu. Ganin haka ne ya sa Mansur ya gabatar da wacce yake so, amma Shazim shiru, ta business ɗin shi kawai yake dan ya ma manta da wata magana ta aure. Ganin Mansur ya gabatar da wacce yake so amma Shazim shiru ya sa Uncle Ibrahim shiryawa ya je har Lagos ya samu Malam da batun. Ya kuma sanar da shi sun yanke shawara ko dai ya fito da mata ya yi aure ko kuma su aura mishi duk wacce suka ga dama. Malam bai bada goyon baya ba akan hukuncin da suka yanke, ya ce su bar shi da Shazim ɗin, shi da kanshi zai sa ya fito da matar. Kwata-kwata ba haka Uncle Ibrahim ya so ba, ya so a ce Malam ya goyi da bayan su, ba dan ya so ba ya amince ya koma Abuja. Ko da ya koma ya sanar da Uncle Ahmad yadda suka yi da Malam, faɗa ya kama yana cewa kenan Malam ke goya mishi baya, shi yasa da suka yi mishi magana ya yi kunnen uwar shegu da su, ya kuma yanke hukunci dole tare za su yi mishi aure shi da Mansur da Sufina da ke shirin kammala makaranta. Su Nurai su gama masters kawai suke jira, ko yana so ko baya so. Sosai Uncle Ibrahim da Inna suka amince da hukuncin da Uncle Ahmad ya yanke. Uncle Ahmad da kanshi ya kira Malam ya sanar da shi cewa sun ƙara ma Shazim ɗin wata 2 kacal, ko dai ya fito da mata ko kuma su aura mishi duk wacce ransu ya so. Abin ya yi matuƙar ba Malam mamaki yadda suka ɗau abin da zafi sosai har haka. Shi ma yana so ya ga Shazim ɗin ya yi aure, amma ya fi so a ba komai a sannu gudun da na sani. Ammi da Ummi Malam ya kira ya sanar da su abin da Uncle Ahmad ya ce. Su ma ba su ji daɗin hukuncin da suka yanke da zafi haka ba. Su ma babu abin da suke buri sama da Shazim ɗin ya yi aure. Kiran Shazim Malam ya yi ya sanar da shi hukuncin da Uncle Ahmad ya yanke. Sannan ya ce mishi komi yake ya fito da mata, su ma sun fi son ya yi auren tun da dai daidai gwargwado
Allah ya ba shi rufin asiri, sai ya gode ma Allah shi ma ya tara nashi iyalin. Cewa yayi insha Allah zai yi ƙoƙari ganin ya fitar da mata ya yi auren. Malam ya ji daɗi da ya amince zai yi auren, ya kuma yi mishi addu'a Allah ya zaɓa mishi mata ta gari. Tun ranar da suka yi magana da Malam har tsawon wata 2 Shazim bai kawo matar ba, bai kuma sake maganar ba. Tun su Uncle Ahmad na sa idon ya zo ya ce ga wacce yake so har suka gaji. Ganin wanda suke yi dan shi ma bai ma san suna yi ba. Gajiya Malam ya yi da shirin nashi ya sake mishi maganar. Ko da ya yi mishi maganar sai cewa ya yi gini yake yanzu, so yake sai ya kammala tukunna. Malam ya ce to ya kamata ya kira su Uncle ɗin ya sanar da su, da to ya amsa, ya kuma kira su ya sanar da su. Balbale shi da faɗa Uncle Ahmad ya yi don me ba zai sanar da su ba tuntuni sai yanzu da lokacin da suka bashi ya ƙare. Haƙuri ya bashi ya kuma sanar da shi ya kusa kammala ginin saura kaɗan. Jin ya ce haka ne ya sa Uncle Ahmad haƙura ya ƙara mishi wata 3. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi ma Shazim ba, don shi kwata-kwata bai shirya yin aure yanzu ba, neman kuɗi kawai ya sa a gaban shi. Tunda Uncle Ahmad ya amince da maganar gini da ya ce yana yi, ya sa ya fake da ginin har aka yi shekara 1 bai ce ga mata ba. Sai da Malam ya tasa shi gaba da faɗa sannan ya kammala. Gida ne mai girman gaske, kusan part 3 ne a gidan, kuma yana kammalawa ya ce su koma gidan da zama. Malam cewa yayi sai dai shi da Ammi da Fatima su koma, da yake Nures na makaranta shi da su Mahmud. Amma shi ba yanzu ba sai ya yi aure sannan za su dawo shi da Ummi.
Ba yadda bai yi da Malam ba amma ya ƙi amincewa, dole ta sa Shazim haƙura suka koma shi da su Ammi, duk da da farko da Malam ya ce ba zai koma ba, Ammi ita ma cewa ta ba za ta koma ba sai tare da su Malam, amma sai Malam ya ce ta koma, su ma suna nan za su dawo. To bari mu dawo kan ainihin labarinmu. Anti Safiya ce tsaye bakin ƙofar falon Mus'ab tana knocking amma ba a buɗe ba, ba kuma a bata izinin shiga ba. Da dai ta gaji da tsayuwa ne yasa ta fara kiran sunan Mus'ab ɗin tana faɗin, wai lafiya kake ne? Ana knocking amma kayi shiru? Ka kuwa san ƙarfe nawa yanzu? Kowa na waje kai ake jira? Daga ciki Mus'ab ya ce gani nan zuwa, ina gama shirya wasu kayan ne. Amma kai ko an yi shiriri ta ce yanzu da baka gama shirin ba kenan, yayi maka kyau. To kayi sauri, ina nan ina jiran ka. Zaune yake bakin gado sai dialing lambar Aira yake amma ba ta picking. Ga Umma da ke bakin ƙofa tana faɗa mishi shi kaɗai suke jira. Ganin dai da gaske ba ɗagawa za ta yi ba ne ya sa shi haƙura da kiran ya miƙe. Trolin shi da ke bakin gado ya ja haɗi da sanya wayar shi cikin aljihu. Da kaga fuskar shi zaka tabbatar da cewa yana cikin damuwa. Kwata-kwata ba walwala a fuskar shi duk dan saboda kiran Aira da yayi ba ta picking. Da ya fita tsaye ya samu su Umma suna jiran shi ya fito. Da kallo Anti Safiya ta bi shi, wai Mus'ab me ke damun ka ne? Tafiyar ce baka son yi ko me? A'a Umma. To me? A ce tun last month ka san da wannan tafiyar amma a ce har Har yau baka gama shirin da zaka yi ba? Ki yi haƙuri, na gama yanzu. Gaba ta yi tana faɗin, ka taho mu wuce, kowa na waje yana jiran ka. Bin bayan ta yi a compound suka haɗu Abba da Najima, shi kawai suke jira. Suna isowa wurin su ba ɓata lokaci kowa ya shiga mota suka fice daga gidan zuwa airport. Mus'ab duk a takure, Aira ta ƙi kiran shi, bini bini ya duba waya amma shiru har suka iso airport. Tun yana sa ran ganin kiranta har ya fidda rai. Parking suka yi a parking lot ɗin airport ɗin. Fitowa suka yi suka ɗunguma zuwa ciki, saura minti 25 jirgin su ya tashi. Zama suka yi kan chairs ɗin da aka tanada domin zama. Mus'ab gaba ɗaya ya kasa sukuni sai zuba idon ganin Aira yake amma shiru. Har dai Abba da Umma suka lura da halin da yake ciki. Abba ya ce, lafiya dai ko Mus'ab? Lafiya lau Abba. A'a ba dai lau ba. Ko akwai abin da kake jira zuwan shi ne? Girgiza ma Abba kai yayi alamar a'a. Har lokacin ya rage saura minti 15 jirgin su ya tashi. Aira bata kira shi ba, ba kuma ta zo ba. Sai da ana saura minti 8 sai ga sun zo ita da Aima har da Mom. Ya Abdallah ya kawo su. Sun je gidan mai gadi ya sanar da su ai sun tafi airport tun ɗazu. Shine suka biyo bayan su. Mus'ab har wata nan nauyar ajiyar zuciya ya sauke ganin Aira, da sauri ya nufe ta, ganin Mom da ya Abdallah ne ya sa shi waskewa ya nufi Mom ɗin. Murmushi Aira ta yi don ta san wurinta ya nufo. So yake su keɓe domin su yi bankwana, amma Abdallah ya kasa ya tsare. Sai dai kowannen su ya ƙura ma ɗan uwan shi ido. Ba yadda suka iya, dole suka yi bankwana kamar kowa, kowa da kewar ɗan uwan shi. Jirgin su na tashi kowa ya nufi mota. Mom bin su Anti Safiya ta yi za ta je gidan Girani. Da Mom za ta tafi, Aima ba yadda ba ta yi akan tana son su bi Mom gidan Girani ba, amma ya Abdullah ya hana. Aira daman bata tanka ba dan ta ma fi so su tafi gida. Suna isa gida fakin yayi a parking space, yana gama fakin ko kashe motar bai yi ba Aira ta buɗe ta fice. Bedroom ɗin su direct ta nufa, tana shiga ta faɗa kan gado, fashewa ta da wani kuka mai tsama zuciya sai ka ce wacce aka yi ma wani abu. A haka Aima ta shigo ta same ta, kallo ɗaya Aima ta yi mata haɗi da taɓe baki ta ce, amma wallahi kin haɗa kanki da aiki. Daman wannan cika da batsewar da kike yi a mota kuka ne kike ɓoyewa a shi, a lallai sanninki. Banza Aira ta yi da ita sai ma ƙara sautin kukan da ta yi. Tun Aima na yi mata iya shege har dai ta koma lallashinta. Dan Allah Aira ki yi haƙuri, in dai ya Mus'ab ne zai dawo ki kwantar da hankalinki. Karatu kawai fa ya ji ba wani abu ba. Haka Aima ta yi ta lallashinta har ta samu ta ɗan yi shiru sai sauke ajiyar zuciya take. Ni ban ga abin da zai sa ki tashi hankalinki ba Aira. In dai ya Mus'ab ne zai dawo, karatu ne fa ya tafi ba wani abu ba. Magana Aira ta fara cikin muryar kuka. Ni fa ba tafiyar da yayi bace ta sa ni kuka. Idan ba ita bace to menene ya sa ki kuka ana zaman lafiya? Ya Abdallah ne fa shi ya hana mu yi ban kwana. Ya tsare mu da idanuwa, ni na rasa me yasa baya son soyayyar mu da ya Mus'ab. Shi ma Abi baya goyon baya. Dafa kafaɗar ta Aima ta yi, sister ba wai ba sa son soyayyar ku ba ne, kawai dai abin da nake tunani yana ganin kankantar ku ne duka. Amma idan haka ne me yasa mom da Aunty Safiya da Abba ba sa gani sai shi da Abi kawai? To Allah kaɗai ya san dalilin su, amma tabbas na san ba wani abu ba ne. Allah ya sa haka, amma wallahi ina matuƙar ƙaunar ya Mus'ab, ban san ya zan yi ba idan su Abi suka ƙi goya min baya. Ina son shi sosai. Ki kwantar da hankalinki, insha Allah ma za su amince. Amma ki ta addu'a Allah ya zaɓa miki abin da ya fi zama alkhairi, ni ma zan taya ki da addu'a. Kwantar da kanta ta yi saman kafaɗar Aima ta ce, amin sista, na gode. Mangare mata kai Aima ta yi haɗi da cewa dama akwai godiya tsakanin mu. Murmushi Aira ta yi tana shafa inda Aima ta mangare ta. Sorry my lovely twinnie. Aima ta ce, sister ni fa ko na ƙagu mu samu admission mu tafi makaranta, na gaji da zaman gida. Ni ma Allah na gaji. Ai na ji ya Abdallah ya ce cikin satin nan za su fara ba da admission. Allah ya kai mu. Har na ganna a school, na ma so a ce hostel za mu zauna, amma Abi ya ce a'a. Ni da ma na fi son gida, ko ƙarfe nawa zan kai gida dai zan dawo. A cewar Aira, gaskiya na fi son zaman hostel dan sai na fi karatu sosai a can. Ko a gida idan ka sa kanka za ka yi ai. Kika ce ko? Amma ni na san sai na fi jin daɗi in a hostel ne. Sun jima suna hira sai daga baya suka nufi main falo. Abdullah suka samu kwance kan sofa da waya a kare a kunnen shi. Raɗa Aima ta yi ma Aira a kunne tana faɗin, ina fa zargin yaya budurwa yayi. Anytime yanzu cikin waya yake. Jinjina kai Aira ta yi haɗi da cewa ni ban ma lura ba. Ki ce jirgi ya barki a tasha, wallahi tun da ya dawo daga Abuja ya koma waya kowane lokaci. A lallai kam jirgi ya bar ni a tasha. Aima ta ce wallahi kuwa zan so na ga wace ce yaya yake kashe wa murya haka.
Bata ƙarasa ba ta dalilin make mata kanta da aka yi. Aira tun kafin ta ga wane ne ta watsa da gudu sai kicin, sai da ta shige ne ta fara leƙen falon. Ya Abdallah ta hango riƙe da kunnen Aima yana mata ƙusa a ka. Tana faɗin, "Dan Allah yaya, ka yi haƙuri, wallahi da zafi." "Amma ai gulma ba ta da zafi ko?" "Wallahi yaya, ba gulma muke ba kuma ba da kai muke ba, labarin school ne na bata." "Allah ko?" Abdallah ya faɗa. Ɗaga mashi kai ta yi cikin sauri tana faɗin, "Ka tambaye ta ka ji." Tana faɗin haka Aira da ke leƙen su da sauri ta koma cikin kicin haɗi da turo ƙofar ta rufe. Abun ma har soyayya ba Abdallah dariya. Sake jan kunnen Aima yayi ya ce, "Daga yau idan na sake jin kuna maganar wani ko da ba tawa ba, sai na yi maganin ku." Daga kai Aima ta kamar ƙadangarwa ta ce, "Wallahi ba za mu sake ba, dan Allah ka yi haƙuri." Da mangare mata kai yayi yana faɗin, "Wuce ki bani wuri." Yana sakar mata kunne, da gudu ta nufi kan bene tana sosa kunnenta. Aira da ke cikin kicin jira kawai take ta ji ana knocking ta shige store. Mai da wayar yayi a kunnen shi yana faɗin, "Hello ƴar ƙanwata." Daga cikin wayar Fatima ta ce, "Ya dakta, kai da waye ne? Na ji kamar kana magana da wata." Ta faɗa cikin muryar da ke nuna bata ji daɗin jin yana magana da wata ba. Duk abin da yake faɗa ashe duk tana jin shi. Bene ya nufa yana murmushi haɗi da cewa, "Ba na ce miki ina gida ba?" A shagwaɓe ta ce, "Eh, haka ka ce, amma wace ce kuke magana?" "To ai sai ki tsaya na faɗa miki. Wata younger sister na ce fa." "Twins?" Ta faɗa cikin sigar tambaya. "Eh, ɗaya daga cikin su ne." "Yaya, yaushe zaka ba su waya mu gaisa?" "Yanzu bana kusa da su, amma ki bari zan kira ki sai na ba su." "Shikenan yaya, yaushe zaka zo?" "Very soon zan zo." Sun jima suna waya, daga ƙarshe suka yi sallama. Shazim kuwa zaune yake a ofis ɗin shi da ke Eko yana aiki a laptop. Wayarsa ce ta fara ringing, hannu ya sa ya jawo wayar, yana ganin mai kira ya yi tsaki haɗi da yin rejecting, ya ci gaba da aikinsa da ke gaban shi. Wani kiran ne ya sake shigowa, banza yayi da wayar, aikin da ke gabansa kawai yake. Haka wayar ta yi ta ringing, mai kiran bai daina kira ba, shi kuma bai yi picking ba. Message ne ya fara shigowa ba ƙaƙƙautawa, papers ɗin da ke gaban shi ya ture da laptop ɗin. Dafe kansa yayi yana faɗin, "Da alama yaran nan so suke na koya musu hankali." Ya faɗa haɗi da jawo wayar yana shirin kashe ta. Wani message ɗin ya shigo, wata namba ce daban. Buɗe message ɗin yayi ya fara karantawa. "GM Doctor, da fatan ka wayi gari cikin ƙoshin lafiya. A koda yaushe dai ina ƙara miƙo ƙoƙon barata, fatan zaka amshi tayina wata rana. Ka huta lafiya, daga ni masoyiyarka." Yana gama karantawa ya ja wani dogon tsaki yana ajiyar zuciya yana faɗin, "Dole na yi maganin ki yau." Yana gama faɗa ya jawo landline da ke kan tebul ɗin. Dialing wasu lambobi yayi ana picking. Ko sallama da na cikin wayar ke mishi bai amsa ba, ya ce, "I'm waiting for you." Yana gama faɗa ya rejecting haɗi da tashi daga kan kujerar da yake zaune ya koma kan sofa. Bayan kamar sakan 5 aka yi knocking ƙofar ofis ɗin, izinin shigowa ya ba da. Turo ƙofar ta yi ta shigo kamar ko da yaushe, sanye take cikin uniform ɗinta farare. Sallama ta yi haɗi da cewa, "Dakta, gani." Ba tare da ya amsa sallamar da ta yi ba ya ce, "Ina wayar ki take?" Gabanta ne ya mummunan faɗuwa, da sauri ta dago tana kallon shi cikin in'ina ta ce, "Kuma dakta?" Ta ƙarasa maganar cikin sigar tambaya. Jifanta ya yi da wani sakaran kallo haɗi da cewa, "A'a tawa, don Allah ka yi haƙuri dakta, me za ka yi da wayata?" "Ba na son jin wata magana, za ki bani wayarki ko sai na ɓata miki rai." Abin da Hidaya bata sani ba, tun lokacin da ta amshi lambar shi a hannun Dr. Kabir ta fara tura mishi message ya san cewa ita ce. Dan Dr. Kabir ya kira shi da ya faɗa mishi cewa za ta kira shi, ta damu akan yanayin da ya bar asibitin ranar, saboda ya san zai yi wuya idan ta kira shi ya ɗauka, dan ba kasafai yake ɗaukar baƙuwar namba ba. Hawaye ne ke sauka kan fuskarta, hannu ta sa cikin aljihun rigarta ta fito da wayar, hannunta na kyarma ta miƙa mishi. Amsa yayi, lambar ta da ke cikin wayar shi yayi dialing, tana fara ringing ya ɗago da kanshi yana kallon ta. Dukar da kai ta yi tana share hawayen da ke bin kumatunta. Magana ya fara da kakkausan murya, "Ke ma ashe baki da hankali ban sani ba. Ina miki kallon wacce ta san ciwon kanta, ashe ba haka kike ba. Daga yau kar na sake ganin ƙafarki a cikin ofis ɗina." Wasu zafafan hawaye ne suka sake wanke mata fuska. Cikin muryar kuka ta fara magana, "Don Allah ka yi haƙuri, kar ka ce ka kore ni. Wallahi kuskure ne, ba zan sake ba insha Allah." Tsawa ya daka mata, "Fita ki bani wuri tun kafin ranki ya mummunan ɓaci." Kuka sosai Hidaya ta fashe da shi tana bashi haƙuri, amma kwata-kwata bai saurare ta ba. Haka ta ja ƙafarta ta fice daga ofis ɗin, ranta duk a jagule. Sai da ta yi da ta sanin biyo shawarar Maryam da ta yi. Da ta san wata rana zai gano ta har kuma ya kore ta, da bata biye mata ba. Tana fita daga ofis ɗin da Dr. Kabir ta ci karo tsaye bakin ƙofa ya haɗe hannuwa a ƙirji. Da alama ba tun yanzu yake a bakin ƙofar ba, kuma ya ji duk abin da ya faru tsakaninta da Shazim. Daga ma yanayin kallon da yake mata ta san cewa ba abin da bai ji ba. Fuskar shi a murtuke yake binta da wani kallon ƙasa da sama. Idanuwan shi sun kaɗa sun yi jawur, tsantsar ɓacin rai ne a cikin su. Bi ta yi ta gefen shi za ta wuce, da sauri.
Ya fusgo ta har sai da ta yi ‘'yar ƙara saboda zafin da ta ji. Jin ta yi har ofis ɗin shi suna shiga ya yarfar da hannun shi har sai da ta kusa faɗuwa. Magana ya fara yi cikin kakkausan murya da ke nuna tsantsar ɓacin ran da yake ciki. Dama duk abin da ke faruwa saboda shi ne, duk irin wulaƙancin da kike min dama duk saboda shi ne, amma kin yi matuƙar bani mamaki. Ban yi tunanin haka daga gare ki ba. Me na yi miki da za ki yi min a haka? Da me ya fi ni da har za ki zaɓi zubar da mutuncinki kina ƴa mace a idanun shi? Why, why Hidaya? Ya ƙarasa maganar da wata kalar murya da ke nuna ya karaya, har ya buɗe baki zai sake faɗin wani abu sautin kukanta da ya karaɗe ofis ɗin ne ya dakatar da shi. Matsawa ya kusa da ita, durƙushe take a ƙasa sai zubar da hawaye take. Tausasa murya ya ce, saboda na nuna ɓacin raina ne kike wannan kukan, ko dan saboda ya nuna baya son ki? Shiru ta yi bata ce mishi ƙala ba, sake kwantar da murya da yayi yana faɗin, da ke nake magana kin yi shiru, idan ma dan na yi miki faɗa ne kike wannan kukan ki yi haƙuri, dole raina ya ɓaci, ina ta fama da ke akan ki karɓi soyayya ta, ki so ni ko da bai kai kwatankwacin yadda nake son ki ba, amma kin ƙi, ashe duk wahalar da nake ba kya gani, me yasa kika yi min haka? Ko ina da wani hali ne wanda bai yi miki ba? Idan har ina da wani abu wanda baki so to ki faɗa min zan daina, amma dan Allah ki rabu da Shazim, Shazim ba zai so ki ba, ya san cewa ina son ki kuma gani yake soyayya rashin aikin yi ce, kuma zuwan da ya Abuja uncles ɗin shi sun zaɓa mishi matar da zai aura, yanzu haka tana gidansu. Mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazim.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.